Gaida Maryama, Maryama, wai su Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 14 mun sai ne inda washe gari kamar yadda Salim da Almustapha suka shirya, suka shiga hanya, suka sallame iyalansu suka tafi. Mubina bata gane me ke tafiya ba, ta sami Maryam 'yar baba a gida. Salamu alaikum, wa min alaikum salam, Maryam ta amsa. Amarya sai walkiya kike yi. Sannu da zuwa, ta marabce ta yauwa. Ta samu zama ta ce, ina zama ni kaɗai a gida shine na ce bari in zo mu yi hira. Maryam ta ce dama ina shiri zan kira ki ko kina gida domin anjima zan je wurin babana da ƙanina in gaishe su, in rase ta wurinki. Mubina ta ce kuma gashi na riga ki zuwa. Ai na tambaye mai gidanki ko tare za ku tafi, sai ya ce mini kina gida. Sai na ce Almustapha ya yi miki abin da Salim ya yi min kenan.
Wai su Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Maryam ta tuna da maganan cewa ba sa so Mubina ta sani. Ta ce watakila ba wani wuri da za su je tare da iyalansu ba. Ni ban ɗauki abin wani abu ba. Mubina ta ce haka ne kam, amma na fi so mu tafi tare. Maryam ta ce bari in dafa mana abinci mu ci. Ta ce ki bari mu fita ƙofar gida. Na ga kamar ana sayar da naman kaza a waje. Maryam ta ce eh, ni dai ban da kuɗi yanzu. Kar ki damu, akwai kuɗi a hannuna. Suka fita, Mubina ta sayo musu. Suka koma cikin gida suka zauna suna ci. Inda Mubina tana cewa gaskiya kin yi sa'an samun Almustapha. Hakan shi ma ya yi sa'an samun ki. Maryam ta yi murmushi ta ce ai Salim mutum ne mai hankali. Bawan Allah ne wadda ba za ki taɓa ji ana zagin shi ba, kuma ya san ya kamata. Ko da yake nawa ba laifi. Ai ku kun haɗu, halinku ya zo ɗaya. Domin na san Almustapha kuma na san ki.
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
Bayan da sun kammala cin kazan, Mubina ta ce ya kamata mu je gidana sai ki karasa zuwa gidan ku ko? Ta ce haka ne, bari in je in wanka. Ta ce to shi kenan. Almustapha da Salim suna cikin tafiya sai suka ji wayar Almustapha ya ringin. Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam. Maryam ‘yar baba ta amsa. Ya hanya mijina? Maryam ‘yar baba, matata, farin cikin zuciyata, hanya lafiya lau. Ka yi haƙuri ban faɗa maka ba kamin ka tafi, ina so in je wurin su baba in gaishe su. Mubina kuma tana wurina yanzu haka, zan iya ratse ta wurinta. Ya ce ba komai, ki kula da kanki. Ta ce to shi kenan, ta kase wayar ta shiga wanka. Dama matarka ta ce za ta je wurin Maryam ne? Salim ya ce a'a, matata ta faɗa min cewa tana wurinta. Ka ƙyale su kawai.
Da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, kuganta ta bullo.
Suna cikin tafiya sai Almustapha ya ce ya kamata mu kira Sa'adat mu sanar da ita muna hanya. Salim ya ce ba na so ta san muna hanya. Almustapha ya kira Al'amin, lokacin Al'amin yana bacci. Sanusi ya ɗauka wayar. Assalamu alaikum, ya yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. Ya ji muryan ya bambanta da na Al'amin. Yana bacci, Sanusi ne ke magana. Ya ce oke, yanzu haka kuna ƙauyen ne? A'a, muna Gombe, domin a Gombe suke da zama yanzu. Muna hanya, idan muka isa Gombe za mu kira ku sai ku kai mu gidan. Ba komai, ya kase wayar. Bayan da Maryam ta kammala wanka suka shirya suka fita. Yayin da Abubakar ya fara zuwa wurin aiki ya gan komai ya canja, kwastomominsa suna kiransa suna tambayinsa ina Sanusi. Sai Alhaji ya kira Sanusi ta waya. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ya amsa. Wa min alaikum salam, ya amsa. Sanusi ya karin haƙuri. Allah ya sa ya huta kuma Allah sa ya cika da imani. Amin.
Kuganta ta bullo.
Da jin kira na amsa.
Maryama.
Ɗazu muna magana da Alhaji Fahad cewa za mu je mu gaishe ka. Ya ce Alhaji kar ka damu, ta waya ma ya yi. Da fatan kowa yana lafiya, suna muku gaisuwa. Ya yi kyau. Bayan da sun kammala gaisuwan, Alhaji Fahad ya samu Abubakar ya kira shi suka fita waje. Abubakar, me yasa kana ban kunya? Dukiyan nan fa ya kamata kai ne za ka sa jiki ka yi aiki da kyau. Ko so kake in dinga yi da kaina? Duba yanzu Sanusi yadda yake aiki, har kwastomomin sun san cewa kai kana wasa. Me ke faruwa? Abubakar ya ce ba komai, ya kamata ka gyara. Yayin da Maryam 'yar baba da Mubinat suka isa, Maryam ta isa gidansu. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam. Kaninta ya amsa. Sanda zuwa anti. Yauwa, ta amsa. Ya karɓi jakanta. Ina baba? Yana kasuwa. Suka zauna suka ci gaba, suka zauna suna hiransu.
Maryama,
Taho ka kai mini nisa.
Maryama,
Zan ba da raina fansa.
Maryama,
Bana so kai mini nisa.
Maryama.
Hakan ma Mubina ta je ta kwanta ta kira Salim ta waya. Lokacin Salim ya fita ya bar waya cikin mota. Mubina ta ji shiru, sai kira Almustapha ya ɗauka. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam. Ya amsa. Ya hanya? Muna hanya, ba mu isa ba har yanzu. Ta ce ya yi kyau. Abokinka na kira shi bai ɗauka ba. Sai Almustapha ya gudu ya ba wa Salim waya. Madam naka tana yi ma magana. Ya karɓa. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ta amsa. Haba mijina, wai me na yi maka? Kana wulaƙanta ni haka? Idan ba za ka kira ni ba, ai ni zan kira ka tunda ni ne nake damu da kai. Ai sai ka ɗauka wayan ka ji me zan faɗa maka ko? Haba Salim, ni matarka ce fa. Me yasa kake min haka? Idan na yi maka laifi ai sai ka faɗa min in gyara ko? Amma sai ka canja min a cikin lokaci ɗaya. Sai ta katse wayar.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
So yana
Ya mika wa Almustapha wayar shi. Salim ya shiga motar shi, ya ɗauki wayarsa ya kira matarsa. Ta ɗauki wayar ta yi shiru bata ce komai ba. Wa min alaikum salam. Ki yi haƙuri, wayan yana cikin mota. Yanzu haka mun tsaya a hanya ne muna neman abin da za mu ci. Mubinat bata ce komai ba. Ki yi magana ya matata, ‘yar uwata ta kaina. Ta ce yanzu kuna ina ne? Muna Gombe yanzu. Ta ce to Allah ya kai ku lafiya. Godiya nake. Bayan da suka kammala waya suka shiga hanya. Suna isowa sai Almustapha ya kira Al'amin. Salamu alaikum. Wa min alaikum salam. Yaya kun isa ne? Eh, ya ce. To gani nan zuwa. Al'amin ya nemi abun hawa sai tasha ya kawo su gida. Suna saukawa Salim sai wurin mahaifinsa Sa'adat ya durkusa. Mama, ya haƙuri? Shi kowa yake jira a duniya. Hakuri ya zama dole, sai dai mu yi ma addu'a wadda ya tafi.
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
Salim ta kira sunan shi, na'am ya amsa. Ji take kamar ta rungume shi. Salim kana nan, ya aiki? Ya ce lafiya lau. Allah ya rufe asiri. Allah ya maka albarka. Na gode mama. Kun haɗu da Sa'adat kuwa? Ya ce a'a, yanzu na zo shin na ce bari in zo in fara gaishe da ke kamin in same ta. Ya yi kyau, ka same ta a ɗaki na gaba. Salim ya tashi. Assalamu alaikum. Salim da Almustapha suka yi sallama a ƙofar ɗakin. Sa'adat ta ji sanyi a zuciyarta domin ta ji muryan Salim. Wa min alaikum salam, ta amsa cike da farin ciki ta mike saye. Bismillah, ta ba su umarnin shiga. Suka shiga. Sannunku da zuwa. Yauwa, Salim ya karɓa cikin murmushi. Salim kai ne wannan? Sa'adat ta ce wallahi ni ne. Ya kuka ji da haƙuri? Allah ya sa ya huta. Allah ya sa makomansa aljanna.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya Maryama ba ta.
Sabar farin ciki hawaye na zuba daga idanuwanta.
Inda Fatima tana share mata, Zulai da Binta suka riƙe hannun Fatima suka fita, inda Al'amin ya bi su ya ce ina nan zuwa. Salim, ashe zan sake ganka? Abun mamaki, ban taɓa tsammani za ka zo wurina ba. Ya matarka, da fatan baka gaya mata ka zo wurina ba kuma baka faɗa mata halin da nake ciki ba. Ban gaya mata ba kamar yadda kika ban umarni. Salim ya je ya ɗauki jaririn yana wasa da shi, yana cewa farin ciki na. Hakan ya sa Sa'adat ta ji kamar ta rungume shi. Almustapha kuma mamaki yake yi yadda ya gani Sa'adat ta canja cikin ƙaramin lokaci, sai kallon cikin gidan yake yi, sannan kuma ya ga ana girmama ta. Haka ma shi ma Salim, sai dai hankalinsa yana kan ɗansa. Sa'adat ta kalle shi irin kallon ban sha'awa, ta ce Salim, da a ce za ka sake ban haɗin kai da zai yi kyau.
Maryama ba ta fushi.
Mu sake samu yaro ko yarinya. Salim bai ce komai ba, ta ga kamar baya so maganan, ta yi shiru ba ta sake ce komai ba. Shi kuma sai wasa yake yi da jaririn. Ta zauna tana kallonsa ta ce baka tambaye ni ya na yi da kuɗin da ka bani ba, kuma ya na yi da filin da Sanusi ya ba mu. Salim ya ce Allah baki abin da kike nema duniya da lahira, domin ke mace ce, domin duk wanda ya same ki ya samu komai, musamman zai same ki a yadda yake so. Na san duk abin da za ki yi yana da kyau, shi yasa ban tambaya ba. Ina shigowa gidan na ji mamaki, amma kuma idan na tuna halinki ta yadda kike, sai na ce wa kaina ba abin da ba za ki iya zama ba. Sa'adat ta rufe bakinsa da hannunta ta ce Salim, kai ne farin cikina ko da yaushe. A ko da yaushe jikina naka ne. Ban taɓa sanin namiji ba sai kai.
Zinariyar mata Maryama
Kuma mahaifiyata tana dinga gaya min cewa na dinga kasance da namiji ɗaya a duniya. Ma'ana namiji ɗaya ya san yadda nake, kuma kai ne kaɗai na baka wannan dama. Idan ka tuna lokacin da muka fara soyayya da kai, na baka budurcina saboda na sa ka a zuciyata cewa ba zan taɓa sanin wani namiji ba sai a wurinka. Saboda na sa ka a zuciya cewa ba zan taɓa sanin ɗa namiji ba ta wurin kwanciya sai dai kai. Kai ne farkon masoyina kuma ƙarshen. Fatana shine Allah ya sa ka bani haɗin kai mu sake kwanciya da kai kamar yadda muka yi wancan har na samu na haifu shugabana, amma sai ka amince. Hawaye na fara zuba daga idanuwan tana cewa wasu mata suna samun yadda suke so a duk randa suke so. Ni duk randa sha'awata ta tashi sai dai na yi haƙuri domin ga alkawarin da na ɗauka wa iyayena.
Maryama sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Domin randa muka fara kwanciya da kai sai da mahaifiyata ta sani kuma ban ɓoye mata ba. Sannan na yi mata alkawari cewa ba wadda zai sake sani na a matsayina na ƴa mace sai dai kai, amma sai mun yi aure. Salim ya ji tausayinta ya aje jaririn. Jaririn ya fara kuka, maman shi ta ɗauke shi ya ƙara yin kuka, sai da Salim ya ɗauke shi kamin ya yi shiru.
Sarauniyar mata Maryama ganta ta bullo Maryama.
Ka zama idan gani.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 16.
Na Maryama, a sannu so yake yin girma. Na samu alama gare ka zan yi hidima, ka bani dama in baka so ruwan zama, na baka suna